Wannan huɗuba tamu ta yau ci gaba ne da kammalawa ga huɗuba wadda munka fara a satin da ya shuɗe game da abin da ya shahi darussa gamammu game da wannan ibada ta hajji, da kiran alhazzai zuwa ga ɗabbaƙa darussan da anka samu aka ɗauko, da kuma kira na musamman da ba da shawarwari ga gwamnati da hukumomin alhazzai ta ƙasa da ta jiha har ya zuwa ƙananan hukumomi game da abin da ya shahi kulawa da wannan babbar ibada ta hajji, wanda ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya hajji ɗaya daga shika-shikan musulunci guda biyar, ya mai da shi wata ibada wadda za a kashe kuɗi kuma a wahala da jiki, a bar gida, a yi tahiya, a bar iyali, a bar matsayi domin gudanar da ita. Allahn da ya sanya wannan ɗaki mai girma ya farlanta ma duk wanda adda iko ya ziyarce shi, ya yi hajji ko umra. Allahn da ya sanya hajji farilla ne ga kowane musulmi so ɗaya, haka ita ma umra, idan mutum ya yi hajji ɗaya to ya sauke farillar da Allah ya ɗora mashi, shi kenan magana ta ƙare. Amma in mai hali ne, yana da wadata, to duk cikin shekara 5, in shekara 5 ta zo, to ya yi ƙoƙari ya koma hajji ko umra. Amma in mutum ya yi hajji wagga shekara, yana da ikon ya yi shekara 4 bai tai hajji ba, bai tai umra ba, waɗannan ma kuɗin in ya so, in yana da su, ya sarrafa su wajen taimaka ma mutane ko ayyukan addini. Sai in ma'aikacin hajjin ne wanda ka karantarwa, wanda ka aiki, shi wannan dole ne ya tahi in ya samu dama don ya yi wannan aiki. Amma dai baka da laifi komi kuɗinka don ka shekara 4 baka je aikin hajji ko umra ba, in dai ka sauke farilla. Allah da ya sanya hajji matsayin jihadi, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen wanda ya hajji, ya yi umra, ya kula da ƙa'idodi, ya ɗauki darussa na makarantar hajji. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi bayani, ita makarantar hajji tana koyar da darussa. Cikin darussan da taka koyarwa, ‘yan uwantaka ta musulunci, kuma da ƙara gane musulmi ɗan uwan musulmi ne, babu ƙabilanci a hajji, babu bambancin launin fata a hajji, a'a, dukkan musulmi ‘yan uwan juna ne. Ko da ma Allah cewa shi wannan ɗaki sawa'un al'akifu fihi wal badi, shi haramin na Allah na Makka duk ɗai, da wanda azzan na can ɗan ƙasar da wanda yake baƙo ne zuwa yayi, babu bambanci. Ɗan garin Makka bai nuna maka cewa shi a ɗan garin Makka, a'a, naku ne gari, in ka tesar da ka tai naka ne, duk ɗai kuke. Haya ka kama an zaunar da kai har ka ƙare aikin hajji ka baro, sawa'un al'akifu fihi wal badi. Shi yasa malam ka cewa babban abin murna in ka ga alhazzai, da yana ta wani babban malami da ya kalli alhazzai sai ya ce: a ran nasa asnafan wa min kulli buqatin ilaika atat min gurbatin wa shatati tasawau fala ansaba fiha tafawutun ladayka walal aqdaru mukhtalifatu. Yace ga mutane nan ina gani sinfi sinfi, kuma daga ƙasashe daban-daban sun zo wurinka, ga baƙunci, ga zama daban-daban, amma kuma tasawau, sun zama duk ɗai cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Masjidul Harami. Ba wanda ya isa ya ce akwai wurin baƙar fata da wurin fara, ko wurin Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, la. Sai dai irin zama na Mina, wannan daban-daban aka aje kowa, ko munan daban-daban aka aje 'yan kowace jiha, 'yan kowace ƙasa ga nasu. Amma dai masallaci babu ƙofar farare da ƙofar baƙaƙe, babu inda za ka shiga in dai ba bayan liman ka zo ba. Wannan bayan liman ko nan akwai haƙƙin a tada wanda ya zanna kusa ga liman in ba malami ba ne, ko nan gida nan bayan liman Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda ya kamata su zama bayan liman masu ilimi da hankula. Ba a barin ɗan ƙaramin yaro ya zo kusa ga liman tunda an jawo sallah, ba a barin mahaukaci ya zo kusa ga liman. Duk wani mai hankalin da bai ishe shi ba, ba a bari. Ba a bari wanda jahili ne bai san komi ba, don in an jawo shi sallar bai iya gyarawa. To nan ɗaya kaka zuwa cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kau a ce a'a, koma koma gehe, ko kuma saboda tsaro ba a barin wanda ba a san inda ya fito ba ya zo ya tsaya bayan liman, don an ga abubuwan da sun kai ta faruwa ko bana ga a Mali ne ko Senegal, an ga wani abin da matakin da ya so ya ɗauka. To ire-iren wannan abubuwa ba a bari waɗanda duk ba a san su ba su zo bayan liman, ba a san inda sun kai to ba. Wannan kuma sai dai saboda harkar tsaro. Mun faɗi cewa Alhaji ya koyi tsaye da sallah. Tun yanzu Alhaji ka gwada da dawowarka zuwa yanzu, shin ka tsaya akan zuwa masallaci cikin jam'i? Duk Alhaji ya koyi darussan tsaye da sallah. A Madina ma ita da duk inda masaukin alhazanmu suke, babu inda Alhaji zai sallah ba masallacin Madina ba. Kwamma ita Makka saboda nisa da yawa wasu suka yi sallah masallatai na cikin gari. To ko da ka yi sallah masallacin cikin gari, in lalura ta sa, sai ka ɗauki fata wasu a ɗa'u waɗanda sun ci, Allah ya ji ƙanshi, da sauran wasu malamai da sun ce duk Makka harami ce, duk masallatan Makka kana samun wannan lunki. Iyakai da masallaci mai alhorma saboda lunkin 100,000 wanda ya sallah raka'a biyu masallaci mai alhorma. To a nan gida sai ya yi sallah raka'a biyu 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 so 100,000 ya kai ladan wannan raka'a biyu. Shi yasa aka ce ma Makka gabas maɗaukan lada, ko shakka babu maɗaukan lada ce. Duk duniya ba inda aka samu lada kamar wannan wuri. Alhaji ya saba da nafila, don dole sai ka ce ka yi jiran liman. Nan wasu sun saba su da wata baƙar ɗabi'a, su sai dai su shigo tare da liman ko liman ya riga su. Hajjin mu'agga jama'a, kai ku duba. Juma'a ga da hadisi ingantacce ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ran Juma'a Allah yana aiko mala'iku su tsaya bakin ƙofofin masallaci. Wanda ya zo sa'a ta farko a rubuta mai ladar ya yi ibada da raƙumi, kamar kayan ka raƙumi ka raba ma talaka saboda Allah. Yanzu bayan Allah gada na saba zuwa tun da wuri suna nan, su yanzu yau sun yi sadaka da raƙumi. Nawa raƙumi yake jama'a? To su sun yi sadaka da raƙumi fi sabilillah. Wanda ya zo sa'a ta biyu shi sa ya sai sa ya yanka, har zuwa rago, har zuwa ƙasa, har a kai ga zakara. To amma wani bai shiga cikin wannan littafin, bai samun komi, wanda shi ko da ya zo an fara huɗu ba. In an fara huɗu ba, saddal an kai kiran sallah, liman ya fara wannan huɗu ba wanda daga ita sai ta da sallah. To su ma mala'ikun Allah zai ba su umarni, ku ma ku zo ku saurari huɗu ba. Shi yasa aka ce sanda aka huɗu ba, ba a magana, ba a komi da komi, ba a karɓar sadaka ana huɗu ba, ba a tallan wani abu ana huɗu ba, zanna aka yi gaba ɗaya. Sai dai masu tsaro su ɗaya ne an ka yarda da su, suna iya yawatawa su kalli abubuwa, ko kuma masu gyara kayan sauti da maslaha al'umma, su suna iya tashi ko ana cikin huɗu ba. To amma yanzu ku duba, mutum ya yarda duk Juma'a shi bai da ko zakara. Dan wani shi kullum sai an tada sallah, wani shi da'iman titi, wani ma yana iya wata guda bai yi sallah cikin sihirul masjid ba a cikin masallatan nan cikin masallaci. Wani in yayi sa'a rihaba ya kai. Allah kuma cewa ya kai ku yi rigangento zuwa ga alhairi. To muna ji muna gani ga alhairai amma muna wasa. To amma ku duba masallaci mai alhorma, akwai wanda ba sai ya jira liman ba, sai ka yi jira. In ma kana son ka samu, to ka samu ma can ciki, kana son ka yi sallah inda kake ganin Ka'aba ƙila, to ka yi sau dole kai kamar da nace ran nan, dole mu ga cewa zan baro ban yi Juma'a inda nika ganin Ka'aba ba. To amma ran nan dole yayi mini, dole da sallar subahin nan ni zanna. Amma ko shi kuma lalura can ƙarshe zuwa 11, ana magana 11:30, saura minti 30 da wani abu a tada sallah, lalura bauli ta tada ni da nake ta, amma ban samu in dawo ciki ba. To in dai akwai alhazai sun yi taro, sadda alhazai sun cika, to.
To Alhaji ya saba da irin wannan, sannan duk Alhaji ya dai koyi hankuri. Babu inda za ka gani cewa shi kenan ne kowa kake, wani yana iya jawo kai ce kai Alhaji kaza, kai Alhaji kaza, shi kenan ne. Alhaji ba mutane wuri mai ƙoƙari ma in ka dattijo kake ce da Allah baba ko me wanda aka ƙoƙari kenan. Ba inda za ka gani jafa'i kamar irin ka samu alhazai wasu shi kenan ne. Akwai wani da ya jawo wani uban ƙasa, ya jawo wani uban ƙasa ce da Allah ba dattijo in ba ka ɗaga ka ba mu wuri mu wuce. To shi kenan ne. Mun hito masallaci muna tahiya, akwai wanda muke tare da shi, ko yanzu sai ce baka an shi ka, sai ya zo ni ashe ban sani ba, shi yana gauga magana zuwa an saka karama, ya jawo ka faɗa ta ce Alhaji in baka an saka karama ka bani wuri in shi karama. To za ka ga abubuwa iri iri, wani iyakar gaske shi kenan ne, wani iyakar gaske shi, wani ya ɗauki tun da wa'azi an ka ce ka yi ma alhazai, to kirawo ka zai yi aike ka, mallam je ka yi wani canji, ce a wannan ba layi na ba ne, samu jami'an ka na ƙananan hukumomi, mallam je ka yi man kaza. Akwai ma wasu irin za su cewa malam zo su yi man kaza. Akwai wata wadda ta ce to mallam haka, to da yake tsohuwa ce ita daidai, ni taso nin matsau, ta ce to an baka ni saƙon kaza da kaza, to bari in baka ka sayo man. Ni ce in na ba ni kai wannan ba, ina RO naku ko ARO naku ko wani shi zaki ba wannan niyya sai je ya sayo maki. Ta ce to biɗo man shi, sai ni biɗo mata RO ɗin su sai na haɗa su, shi kenan niyya. Wani zai yi abu iyakar gaskiya shi kenan. To don me aka hajji? Don ka koyi hankuri da mutane, ka koyi kowa kake hajji. Ku kalli in kun ka ga da sadda shugabannin ƙasa ka ɗawafi za a sa su. Na ga wani shugaban ƙasa sadda ya kaɗa sa'ayi da ɗawafi, gashi an sa shi cikin sojoji da 'yan sanda da na gwamnatin Saudiya da na nan, amma wallahi gashi yana zuwa ana shahe mashi zuwa kyallaye a ba da wanga kyalle, dole ne sai ya wahala. Shugaban ƙasa ne, su daban aka zuwa, dole gwamnatin Saudiya ta ba da sojoji da jami'an tsaron da ka kare su ana buɗawa, amma in an ka bankaro wurin sa'ayin nan sai ka ga mutanen su da ke aka ture mutane, wai dai don a gwada sai ka wahala ga wannan ibada, kuma sai ka yi hankuri da al'umma. To hajji yana koyar da wannan makaranta, hajji yana karantar da tawali'i, yana karantar da kamun kai. Dole Alhaji ya kama kanshi, hatta da iyalinka wanda ahalar an ce ka kama kanka, to balle to irin wannan kamun kai da ka koya jama'a, sadda kai harama da hajji ko umra an haramta maka saduwa da matarka, to nan ma to sai ka kame kanka ga irin wannan niyya. Haka kuma yan uwa, hajji ya koyar da abubuwa na alkhairi masu ɗimbin yawa. Hajji ya koyar da darussa musamman neman ilimi. Duk alhajin da ya hajji bai da ilimi zai yi bakin ciki. To yanzu hajji Alhaji ya koma makaranta. Sannan ma duk wanda zai aikin hajji to ya fara karatu da ya fara biyan kujera. Muna ba da shawara sanda duk za ka biya ma wani hajji ko wata hajji, to ce ta yi karatu. In matarka ce, in mahaifiyarka ce, in ba ta da karatu, in ƙananka ne ko wanka, to ba shi shawara tun wannan lokaci, je ka yi karatu, karanci rukunnan hajji, mi an rukunnan hajji, me aka kaza, don ana shan wahala wajen alhazan da ba su san komi ba. A ce an biya kujera, an yi komi, amma sai an je Madina za a yi sababin koyar da labbaika Allahumma labbaika. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Wani bai riƙe komi ba, karatun ba a yi shi ba. To amma tun yanzu cikin tsare-tsaren da aka yi zan cewa ka ba da shawara, kai mai biyan kujera zai karɓi shawararka, ko ma ka ce ma wani insha Allah in kai ƙoƙari ka fahimci kaza da kaza zan biya maka kujera. Ai ina ganin da an ga karatu, dole a tafi karatu wurin tambayan malamai. To ya fi ka biya ma mutum hajji ya sa, amma jama'a mutum ya ce hajji bai iya fatiha ba, kalmar shahada bai iya faɗi da kyau, bai iya sallar ba, wani bai iya arwallar ba, haka nan ya ce sai a yi ta mamaki. To dole a yi ƙoƙari game da abin da ya shafi wannan darasi na koyarwa. Hajji dai tsantsar tauhidi ne, dole ka dawo bisa ga tauhidi, bisa ga aƙida kyakkyawa, babu shirka, babu bokanci, babu sihiri. Yan uwa musulmi, daga cikin shawarwari game da abin da ya shafi wannan ibada ta hajji domin ƙara inganta ta, shawara ta ɗaya, ita hukuma ta tarayya wadda ka kafa hukuma alhazai ta ƙasa, Da kuma hukumomin alhazai na jihohi, don girman Allah, waɗanda za a ba wannan aiki, a ba masu waɗanda sun cincimta, masu gaskiya, masu amana, masu hankuri wajen jagoranci. Don Allah, don nan za a samu nasara. Waɗanda an ka ba irin wannan aiki, su yi waɗanda za su iya wannan niyya, su yi hankuri, su iya aikin, su yi hankuri, kuma sun cincimta. In mutum ya zo ya ce ma mai girma gwamna, "Hajji nika son ka kai ni," sai ka tsaya, har ga Allah ya cincinta ka ba shi muƙami a ma'aikata alhazai? Har ga Allah, in Allah ya tambaye ka, kana iya ba da amsa? Sai ka ce, "A'a, hajji kaka so, bari in sake maka wata ma'aikata." Shikenan, sai ka kai shi dai inda ya cincinta. Abu ne wanda sai an haɗa mutane daban-daban ake fa masu himma, masu ƙoƙari, kowane ana amfani da baiwar da Allah ya bashi. Mutane za a ɗauko hajji, ko waɗanda ƙarfinsu aka so, akwai waɗanda ƙwarewarsu aka so, akwai waɗanda ma jarumtakarsu aka so, sai an haɗa da jarumai, sadaukantakarsu aka so, don ana samun mutane wasu alhazan tsageru ne, shi yasa ma su wasu jihohi suka yin kotu. Kuma shi asali ana tahiya da kotu, tahi da gidanka, ko da an ce ba hurumi bisa ga dokoki, to su yi shari'a, in an dawo nan sai a kira mutum yana ganin kaza, sai a cafke shi, shikenan. Alƙali ya yanke mishi hukunci can, yana ganin wasa ne, yana da wannan, sai a kira shi, sai a tabbatar mishi da hukunci. To sai an samu jarumai, duk ana da buƙata masu ilimi na kaza, kowane irin ilimi, masana kowane irin ɓangare na sani, haka za a haɗa hukuma alhazai. Amma dai ya zan suna da amana, za su je su yi aiki tsakani da Allah. Inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Wannan a matsayin ƙasa da matsayin jihohi a tabbatar da an yi wannan. Abu na biyu, duk wanda an ka kirawo ga aikin hajji, to ya tsare amana. Domin mafi haɗari, abinda ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, an kira ka, an baka amana aiki a wannan wuri. Daga amanar wa'azi ce, amanar jami'in lahiya kake, amanar ɗan jarida kake, amanar wani jami'in tsaro kake, amma sai ka yi ko oho da wannan amana. Kaga wannan an samu matsala. A matsayinka na almajiri ko malami, da a biya maka kujera ka je ka yi ma alhazan ƙaramar hukuma ko wa'azi, ka je ka shige harami ka ƙyale su, ibada ɗaya kake, to kwamma ka bari. Farilla ɗaya an daidai dole ka ce, amma dole ka zo ka saurari mutanenka, ka kula da su. Wani gaba ɗaya ɓacewa ya kai, wani ɓacewa ya kai, ko kuma a ce an ɗauko ka jami'in lahiya ne, an baka amana, amma ka zo ka shige, ka yi ta batun su alhazan. Kaga wannan bai cincinta ba, ana samun irin wannan matsala. Lalle lalle kada a yi algushu cikin ma'aikata ta ko ina, ba a son algushu. To mafi muni algushu wurin harkar hajji. A'a. Ya zan biɗar kuɗin da ka tai hajji ma'aikata alhazai, haƙƙin ka ka je biɗa. Abinda aka baka na albashi da alawus da istakon ko na sallama da aka baka, shi ka tai biɗa. Amma ba almundahana ba wurin kama gidaje, ba almundahana ba wurin sayan wasu abubuwa, ba almundahana ba wajen hadaya, ba kissa da almundahana ba wajen wasu haƙoƙa na alhazai. A'a. Tsarin duniya yanzu da yake, kuɗin alhaji a hito hili. Yanzu wata ƙasa da muka gani, duk abin da an ka asa alhaji, to akwai wani receipt da aka ba su, duk ga kuɗin na rubuce. Tun da an san kuɗinka, ga kuɗin kaza, ga na jirgi, ga na kaza, ga na biyan mahal wuri Madina wanda aka biyan gwamnatin tarayya, hotel a Madina, kuma dole hotel na Madina kwana kaza ne. In alhaji ya biya kuɗin kwana 7 a Madina, haramun ne, cin amana ne, alhaji bai kwana 7 ba, kwana 6 a kwashike shi don a anshe waɗannan kuɗin kwana 2. Wallahi cin amana ne. An gane, kwanan 7 ɗin na a bashi ya kwana 7. In dai kwana 7 an ka biya, sai in wata lalura tassa. In kuma lalura tassa, to me za a yi? A mayan ma alhaji da mi? Kuɗin kwana 7 an ka biya mishi ko 8 a Madina. To sai ya kwana 6. Yana biyan bashi ko bai biya? Suwa za su biya shi? Hukuma alhazai ta ƙasa. Haka ma wurin abinci. Abincin nan ba kyauta ne aka baka ba, na karama yana nan ga titi.
Amma abincin da aka ba alhazai, kai ne an ka ɗauki kuɗinka. To abinci guda fa in ba a kawo ma alhazai ba, to a biya shi, sai an biya shi waɗannan kuɗi. Don haka harkar tana da buƙatar amana. Allah bai son yaudara, kada a sa mayaudara. Na uku, hajji ibada ce, ana gudanar da ita ƙarƙashin karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da cewa shi khuzu anni manasikakum. To labudda a ayyana malamai waɗanda sun ka cincinta. Babu yadda za a yi hajji ba tare da malamai ba, tun daga ƙananan hukumomi har jihohi har matsayin ƙasa. Kuma malaman nan maza da mata, tunda alhazai akwai mata, akwai buƙatar mata cikin alhazan nan malamai. Amma fa wurin naɗin malaman nan waɗanda sun ka cincinta, kai ciyaman na ƙaramar hukuma, ba don kana da alaƙa da wani malami ba kawai sai ka ce na saka mai wa'azin alhazai, amma ka san bai san komi ba. Kani da Allah muna haɗuwa da wasu waɗanda hili ko bana wani dole ya bayyana ya ce ga ta malam, ku na hankuri, ni ba malami ba ne, hulɗa dai nika yi da mai girma. Ya ce to zan baka kujera hajji amma ta malamai. Ya zama jama'a an riƙe amana. Kujeran malami mai zuwa ya karantar da alhazai na ƙaramar hukuma, inda in so samu ne a ɗauki biyu ko uku ko namiji da mace, to matsayin guda ɗauka. To kuma gudan nan a ba da kujeran nan ga wanda bai cincinta ba. Don Allah an ci amana ko ba a ci ba? Allah zai tambaya ko ba zai ba? A'a, kai mai girma ciyaman, biya mashi cikin aljihunka ko ka ba shi taka kai ka zanna, ai ka yi ta zuwa tunda kana da waɗanda ka wakilta su kula da alhazai. Ko kuma yanzu misali kujerar likita mai jami'in lahiya, kana iya ba da ita ga ka samu wani wanda ko ABCD bai iya baka bashi ko tana yawa oh ta malantaka an kare na, sai a ayyana wanda bai san komai ba. To mun yi ta haɗuwa da waɗanda su ce wallahi ba san komai ba. Wani ba ce ni ba malami ba ne, wani ma zai faɗa maka ƙarara. Wallahi akwai shekara da wani ya ce a'a, ni alaƙa ta da mai girma hulluna nika ɗinki ina sayan mashi. Sai ce to zan baka kujera amma ta malam, don haka ka sa riga ka samu kyalle ka naɗa, mallan kake. To in mun je can mukan kira malaman na ƙananan hukumomi, tunda an ɗora mana mu kula da wa'azin ba matsayin wa'azin na duk gaba ɗaya. To in an ka kira wani shikenan mun san bai iya wa'azin. To amma mukan ruha cewa tunda an riga an gama, zo zanna wanda ka iya zannawa, a ɗan bashi girman shi. Akwai wanda girman da za mu bashi ya yi addu'a. Wallahi al'azim akwai waɗanda ko addu'a ba su iya yi. Addu'an ma wani ma sai mu ce to za mu sa ka addu'a don alhazanka su gani, amma ka yi da Hausa, da Allah ka karanta rabbana atina ko mi dan baka iya ta ba. Haba jama'a, ya kamata a ce a kula da irin wannan niyya. Sannan su kuma malamai na ƙasa su faɗaɗa aikinsu, musamman kai malami da an ka ɗauka a matsayin malami na jiha. To ga a same ka in ka je Makka ko Madina ɗan gayu ne, kana ƙyaman mutanen ƙauye. A to zanna gida mana, ba ka hulɗa da alhazai na ƙauyuka. Ai malami na jiha an haɗa ka da alhazai na duk ƙananan hukumomi 14, dole ka shiga cikinsu, ka yi hulɗa da su, ka yi mu'amala da su. Ba wai kai ka koma can ba, in ka tsabbace ka sa kayanka ka koma gehe, kai ƙyaman mutanen ƙauye ka kai, to ka bari. Shi kuma na local government ya dibi malaman duk yankin local, alhazan wannan yankin local government. To su ma malamai na ƙasa wanda na hakan tuka ayyanawa, wajibin su ne tsakani da Allah a ga aikin su a Madina, a san alhazai su san a Madina bakin malaman da na tayi na ƙasa, to sun je sun haɗu da malamai. Ai kamata yayi malamai na jihohi alal aƙalli su ga malamai na ƙasa tun a Madina ga waɗanda na zo. To haka ma Makka su zo su ga malaman. Ai jami'ai kullum ana ganin su na hakan go masu kula da kaza, masu operation na kaza, ai ana ganin su. To malaman ma a gane su, ga su sun zo. Allah shi ashhadu, na taɓa ba da wata shawara cewa tun da Madina a can na hakan wata shekara, tun da Madina ana haɗa alhazai na jihohi, kamar bana misali mutanen Zamfara hotel guda ne da na Ogun da na ina. To a taso sai a haɗa malamai. In za a haɗa malaman da za su yi wa'azi wannan gida, sai a kira malamin da ya zo daga Ogun ko daga Osun ko wanda ya zo daga Ondo, a ɗauko na Kebbi, a ɗauko na Zamfara, sai a haɗu. Ku Hausawan ko Fulanin ku ga gada ku, su ma waɗanda su ga kun zo kun haɗe. Amma wani bi katakkar da aka yi a Madina, Sai ka ce ba al'umma guda ba. Kai, ina tabbata maku akwai manajan hotel ɗin da sai da ya kira mu ya ce, shin wai ba 'yan Najeriya kuke ba? Ina to ku ba ku da ƙaunar juna? Ba kyau in ka ga zamantakewa mu a Madina, nan da nan ka yi rabon faɗa, ƙabilanci a tsakaninmu da mutanen kudu. Sai an yi tsaye. To wajibi ne malaman NAHCON, malamai an daidai su walwala wannan. To a ga sun zo gidan an haɗu, wannan ya tashi wa'azi da Hausa, wannan ya da Yarabanci, wannan ya da Hillanci, wannan ya da Kanuri, wannan ya da Nufanci, tunda kowane akwai. Kun ga alhazan na sai su san ashe malamai kai guda ne. To a ƙa'atu Badar, a sadda ina wakiltar, ina cikin malaman NAHCON masu wa'azi, na taɓa ba da wannan shawara kuma har an ka ce lalle ta yi. To sai dai ni dai ban taɓa ganin ayyanar da ita ba. Bana a Madina dai ni dai ban ga malami daga NAHCON ba misali, a matsayin muka shugabancin wa'azi ba mu gani ba. A Makka ba mu gani ba. Da a Mina muna samu. To duk dai mafi yawa bana dai abubuwa an samu matsala. Kun ga ya kamata a ce don a faɗaɗa a samu haɗin kai. Ai manufar haji mu samu haɗin kai tsakanin mutane da kudu. To ko 'yan jihar nan Zamfara da bana Allah ya sa a Makka an ka zauna tare da ɓangaren 'yan Abuja, ai wasu zaman abin ba ai mai kyau ba. Kaga ƙabilanci hidi tsakaninmu da mutanen Abuja da miyagun kalmomi. Sai Allah ya sa kowane ɓangare ka ga masu hankali na fariƙai ne sai ka ɗan gaba, amma abin babu kyawu. To ta hanyar ilimi za a magance irin wannan niyya. Haka kuma a koyar da masu da'awar ɗin yadda an ka saba na a hukumar wa'azi, watan masu wa'azin su ma a yi masu tirenin, a koyar da su. Muna ganin duk gwamnati abin da za ta yi sai ta kira ta yi tirenin, ko aikin ka kai ma ana ƙara maka tirenin. To masu wa'azin nan na ƙananan hukumomi da aka yi da tun da wuri a kira su, a zanna da su, a karantar da su, a gwada musu, yana da kyau a ɗauki irin wannan niyya. Sannan a yi ƙoƙari hito da hanyar wayar da kan alhazai kamar yadda wasu ƙasashe suka yi, a ɗan yi hanyoyi kamar yadda yanzu aka yi ma alhazai bita da sauransu ta ɓangaren addini. To ta ɓangaren wayar da kai, wani Alhaji bai saba da buɗe famfo ba, wani Alhaji bai saba, to yau ya tafi inda bai saba da wannan abin ba. Wallahi azimi akwai shekara da muka zauna Madina, wasu bayan Allah guda biyu, dole ni ga maslaha mu zanna da su cikin ɗaki saboda mu san komai ba. Maslaha mu zanna ɗaki guda. Wanda muke tare suka ce, malla ya zaka kwaso mana mutanen ƙauye? Ka ce nace waɗanda mutane tun Sokoto na gane su. To kuma Allah ya sa mun ka zauna guda. Shi gudan in zai shiga wanka zai ce a zo a buɗa mashi ita shaya ɗin. To in za a buɗa mashi kuma sai fa an kulle mashi kafin ya iya. To wata rana sai ce na gama. To wai yayi dubara sai ya ɗauki sutura ya sa, sai ni ce ma malamin da muke aka maka Allah don Allah kulle mashi. Wai yana huntu ya ce a zo a kulle mashi. Malamin ce kai ba ka da hankali kaza, ni ce ya hankuri da shi aka maka sai ya ɗauki kaya ne ya sa. To amma yanzu fa mutanen nan ya muke da su, har yanzu suna zuwa suna ziyarta ta, muna tare kamar zumunci. Duk mutanen da aka zauna. To don Allah a zan wayar da kan, a gwada musu lifta mutum, to ko nan kowa iya hawan lifta, ina ma mun ga wutar lifta ma wanda za a abin nan ne. To mutum ya je zai hau lifta ba a koya mashi ba. To sai a ɗauki alhazai a wayar da kai, yana da kyau a wayar. Sannan a yaƙi yunwa a Arfa. Jama'a, shari'a ta ce alhazai ga su yi azumin Arfa don gudun kada su yi ji yunwa su yi raunin addu'a. To an kwashe alhazai an kai su Arfa tun da wuri, tun da sahe. Za su zanna ba a hawa da hawan Arfa sai an yi azuhur da al'asar, bi ma'ana sai lokacin azuhur ya yi ba a ci abinci ba. An fara hawan Arfa da yunwa. Ni dai yanzu na san shekara 3 ana yunwa a Arfa, kuma babu abin sayarwa, babu abinci balle ka hito ka saye. ‘Yan su Larabawa sun saba da ‘yan shaye-shayen lemu da sauransu da komi, to mutanenmu sun saba da wannan miya. To ana yunwa gaskiya a Arfa. Wani lokaci sai ƙarfe 3 za a kawo abinci. Waccan shekara ta kafin corona an yi wannan, bara an samu wannan matsala, bana ma an same ta. To don Allah hukuma alhazai ta gyara wannan miya, a kula da al'amarin sallah lokacin ciranta alhazai. Wannan haɗin gwiwa tsakanin hukuma alhazai da kuma ita watan ta jiha da kuma NAHCON da mu'assasa, za ka ga misali sai a kawo mota. A lokacin da za a kawo mota saura minti 5, 10 ko 15 a fara misali a yi kiran sallar azhar, kuma alal aƙalli motar nan ciki sai an yi awa 1 ko awa 2 kahin. Shin ba a yin tsarin cewa Alhazai na yin sallah, a yi tsari, ai ana iya gyara tsarin. Alhazai na yin sallah, to sai ko da cewa za a yi su haɗa sallah, suna yin sallah shikenan sai a yi sauri a shiga mota. Tunda in an shiga motar nan kayan a gama sai an yi awa 1 ko awa 2. To me yasa ba a sa ma sallah? Akwai inda malamai sun ka ce in ka san sallah za ta faɗi gare ka gaba ɗaya, tana iya hana ka aikin hajji. To muku ana wasa da sallah. Wannan inda matsalar jirgi ce, an riga an san sanda suka ayyanawa, to a yi tsaye a koya ma alhazai wurin dai sadda ana da damar gyarawa, to don Allah a gyara wannan niyya. Daga ƙarshe gaba ɗaya muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya sa waɗannan shawarwari. Yau sai magana hadaya da mun kai bayani, lalle a yi gyara ga hadaya, lalle a yi gyara ga hadaya. Na ji jawabin da wanda yi amirul hajji na bana, Alhaji Musa Mallaha, ya bayar game da abin da ya shafi sha'anin hadaya. Gaskiya ɗauki mataki, akwai dai matsala ga hadaya. Na shugabanci kwamitin hadaya bara, bana ma na ɗan shugabance shi, amma akwai matsala. Bai yiwuwa gwamnati ta bari Alhaji ya ba da kuɗi ga wani kuma ba a san ina kuɗin nan sun ga tafi ba. Wannan cin amana ne. Da yawa wani Alhaji zai dawo babu cikakka hadaya, amma in mutum ya bayar bisa ga amana, in wani ya ci amana shi kenan. Amma wasu alhazai sai su je, misali yanzu alhazanmu da dama ko da mun ka tattauna da su, wani ya zo ya bi su ya anshi 250, riyal 250 a matsayin kuɗin hadaya, sun ka ga arha, ya anshi kuɗi da yawa ya tahiya ce, wanda babu yadda za a yi ka samu dabbar da bata kai riyal 450 ba ko 500. A lokacin da mun ka tai sayan dabbobin nan, an yi tsaye wata mata da riyal 400, muka ce ku je ku duba waɗanda a 'yan kwamiti namu, ko akuya ce ko bunsuru a sai mata na 400. Aka yawata sama da ƙasa ba a samu wanda a daidai riyal 400 ba. Amma wani ya anshi 300 uku na alhazai duk an yi masu, wani ya anshi 250 50. To kun ga wannan akwai gyara, kamar da shi ma wannan kwamiti ya bayar ko kwamitin hadaya bara, to a ji tsoron Allah a gyara. Na ƙarshe, yatsa labarai a Mina wanda aka yi, mu mun ka fara a jihar Zamfara, amma yanzu an tsere mana, nan ne aka isar da sako. To an samu matsala, sai a ce hukumar ce ta ƙasar ta ce. To wani abu in an ce hukumar ƙasa ta ce, matsala za a samu. Mun je Madina, na zo na tara alhazai mai wa'azi, sai shi manajan hotel ya ce mini a'a, wai an hana a tara alhazai da lasifika a yi wa'azi, kuma ba su ba mu lasifika ta gidan. Sai na ce to bari mu je mu tara su mu yi masu wa'azi. Ya ce a wai an hana taro. Abin mamaki, ni tambayi wani ya ce i haka ne. A sai ga wakilin na hakon ya zo, ni tarbe shi, ya ce i wai an ce an hana. Muka zanna kwana 3, sai dai mu zanna alhazai su zo su yi tambaya. Sai mu ga ɓangaren Yarbawa can ƴan uwanmu, su kan suna ta wa'azin su. Nace a'a, to wannan al'amari wani abu ne. Don ashe su da an ka ce masu an hana, sun ka ce ya za a yi mu zo da alhazai a ce ba mu koyar da su ibada? To sannan mun ka ce ma alhazai su yi to mu ci gaba da karatu, mu ci gaba da wa'azi. Kun ga irin wannan al'amari da wata doka a ce wai an hana ɗaura lasfika ko sanar da alhazan kuwa zai hana wannan biya. To da hukumomi alhazai a tashi a gyara wannan. Muna roƙo ga Allah ya an san alhazai a hajjin su, ya gafarta mana kurakuran da an kai. Waɗanda ba su dawo ba, Allah ka mai kai da su lafiya. Waɗanda ba su sauke farali ba, Allah ka sauƙaƙe musu sauke farali. Waɗanda adda buƙata kuma, Allah ka sauƙaƙe musu komawa, ka ba mu aminci da zaman lafiya. Ka san halin da muke ciki, Allah ka kuranye mana, ka gafarta ma marigayenmu. Ciki akwai manaja, tsohon manajan banki Alhaji Muhammadu Kanoma, Allah shi kanshi. Akwai ɗan uwanmu, abokin addinin mu, Malam Hambali Murai, Allah ji kanshi da rahama. Akwai ƴan uwan na'ibin Gusami, ita ma wadda Allah ya ba rasuwa, Aminatu, Allah ji kanta. Akwai Malam Lawali, mahaifin Sulaimanu, Allah ka ji kanshi da rahama. Akwai kuma mahaifiya Alhaji Aminu Furfuri. Akwai mahaifin malam, akwai mahaifin wani ɗalibi namu nan Sulaimanu, abin nan Marmanji, Malam Lawali, wanda Allah ya ma rasuwa, Allah ji kansu da rahama. Marasa lahiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mai martaba sarkin Zamfara Anka, Malam Jafaru Dango, mai ɗakin Malam Ibrahim Yan Buhu wanda aka yi ma aiki, da tsohon shugaban ma'aikata Alhaji Karakai da sauransu, Allah ka yi musu, ka ba su lafiya, da sauran marasa lafiya na gidaje da asibitota. Ka ba mu aminci, ka taimaki shugabanni, ka haskaka masu wajen tsayuwa da adalci, wajen magance wannan matsala ta tsaro, masu kawo makirci cikin fuskantar wannan. Allah ka kare mu daga makircin mai makirci. Wassalamu alaikum.